Aikin hajji babbar ibada ce. Lalle mutum ya kasance ya da dukiya ta halal, domin wanda ya da dukiya ta haram bai yi aikin hajji ba. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah, idan mutum ya je aikin haji da dukiya ta halal ya ce labbaik Allahumma labbaik, Allah zai ansa masa. Amma idan ya je da dukiya ta halal, zai ce labbaik Allahumma labbaik, Allah zai ansa masa. Amma idan ya je da dukiya ta haram ya ce labbaik, mala'ika zai ce la labbaik wala ta'alaika, ba ansa maka ba. Zaduka haram, ai guzurin da ka zo da shi na haram ne, kaza kaza ɗinka na haram ne, kaza kaza ɗinka na haram, ba an sa maka. Da haka wato malamai da suke cewa idan mutum ya samu dukiya ta haram sai ya yi waɗansu ayyuka na alkhairi da ita yana da lada, suna da ganganci ƙwarai da gaske. Ganganci ne wannan matuƙa. Wato za mu kalli ibadoji ne, to sai mu raba su gida biyu don mu more wa mas'alar, mu ji daɗin bayani. Daga cikin ibadoji akwai ibadat badaniya, ibadoji wanda da gangan jiki ake yi, kamar sallah da gangan jiki ake yi, kamar azumi da gangan jiki ake yi. Waɗannan duka da gangan jiki ake yin su, ba da dukiya ba. Irin waɗannan ibadojin, mutumin da yake waɗansu aiki na haram yake samun kuɗi ya ci ya sha, wannan baya kawo cikas wajen karɓar wannan ibadar. Hisabin cin haram ɗinsa daban, karɓuwar wannan ibadar daban. Wani ba zai zo bai ce ai ibadar da kai ka yi ta ne da jikin da ka haɓaka shi ka gina shi da dukiya ta haram, da haka ba za ka bi ibadar ba. Kun gane da kyau? Amma idan ibada ta zanto ibadat ne maliyya, ibada ce wadda da dukiya ake yin ta, kamar gina masallaci da dukiya ake yi, kamar gina makaranta dukiya ake yi, gidan marayu da dukiya ake yi, sai mutum ya zo ya yi da dukiya wadda take ta haram. To wannan babu yadda za a ce wai ibadar ta inganta kuma hukuncin haramun din daban. Dan aslan abin da aka taru aka yi ibadar da shi lalatacce ne. Ina fatan kun fahimta. Kuma ga wancan hadisi karara wanda za a ce mutum ba za a ansa maka ba domin guzurinka na haramun ne. Ta haka ya kamata mu kiyaye wannan. Allah ya mana gaban ka.